Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya za ku cewa mazauna garuruwan da matsalar tsaro ta fi shafa a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja sun bayyana yadda 'yan ta'adda ke bautar da su. Akalla kuma mutane 15 ne suka rasa rayukansu a ƙasar Chadi. Za ku cewa kuma hukumar kula da yanayi ta tarayyar Turai ta ce watan Yuni da ya gabata shine ke a matsayin mafi zahi a duniya a wannan shekara. A kuma ɗaukin labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai a gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda muka sanar da farko cewa mazauna garuruwan da matsalar tsaro ta fi shafa a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja sun bayyana cewa 'yan ta'adda na bautar da su a gonakansu da kuma da suke nomawa, yayin da suke ci gaba da mamaye garuruwa biyo bayan ficewar sojoji daga yankin Alawa a kwanakin baya. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga jihar ya aiko mana da wannan rahoto.
Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na ƙaramar hukumar ce ta bayyana hakan a wani taron manema labarai da ta kira Amina. Ƙungiyar na mai kira da a gaggauta mayar da dakarun soji zuwa yankin Alawa da kewaye domin baiwa mazauna yankin damar komawa garuruwansu. Comrade Ibrahim Alhassan shine shugaban ƙungiyar matasan Najeriya reshen ƙaramar hukumar ta Shiroro.
Halin da mutanen mu suka tsinci kansu gaskiya sai du'a'i. A yankin Shiroron nan namu muna da Boko Haram. ISWAP suna amfani da wasu wadda suke ƙauyen wadda ba su ta gaba ɗaya ba, sai a sa su su noma gonansu ne. In kun noma ku kawo kuma amfanin gonan ku. Wasu daga cikin su ba wai suna so ba ne, amma ba su da wani hanya ne, sai suka zama kaman bayi ga waɗannan bandit.
Shi kuwa Ibrahim MG, shugaban ƙungiyar Alawa Eagle Eye Forum, ya ce bayan mayar da sojoji zuwa wannan yanki ya kamata gwamnatin tarayya da ta biya mazaunan diya saboda sakacinta ya sa sun rasa duk wani abin da suka mallaka.
Muna buƙatar gwamnati ta duba a ba mutanen wannan yankin wani abu na tallafi wanda za su sake gina rayuwansu a lokacin da za su koma gidajensu, domin sun riga sun rasa dukkanin abin da suka mallaka.
Ko a kwanakin baya mataimakin gwamnan jihar Comrade Yakubu Garba, wanda ya fito daga wannan karamar hukuma, ya yi irin wannan kira ga gwamnatin tarayya inda ya roƙi dakarun sojin Najeriya da su sake komawa wannan yanki na Alawa. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
A gaishe ka Ismail Karatu Abdullahi. Muna di Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ce ƙarin farashin man fetur ba hurumin ta ba ne, hurumin kamfanin mai na ƙasar ne wato NNPCL, lamarin da ya sa jama'ar ƙasar ke ganin anya gwamnati ta ma san me ke tafiya a kai, la'akari da cewa abu na farko na manufan kafa gwamnati shine don a tabbatar da kare dukiya da lafiyar al'umma da kuma tabbatar da wahalarsu da walwalarsu kenan. Ga abin da Alhaji Ɗahiru Yusuf Yabo da ke sharhi kan lamuran yau da na kullum ke cewa.
To gaskiya hisbillahi, ga duk mai nazari, mai tunani kuma mai kallon abubuwan da suke faruwa ya san cewa akwai matsala sosai a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, kuma waɗannan matakan da ake bisa gare su ba su zo daidai da abin da ya kamaci gwamnati ba, sannan kuma an sa talaka cikin mugun matsi. Sannan wannan matsalar gaba ɗayanta, inda an matsalar ɗaya ce tak, matsalar Najeriya shine shugabanci. Idan ba mu canza tsarin shugabancinmu ba kuma muka samu shugabanni masu adalci, masu gaskiya, masu amana ba, wanda suka san abin da suke ba, duk aikin banza ne. Sannan system ɗin da muke amfani da shi na zaɓen shugabanni shi kan shi matsala ce wadda ababba, wadda yake in mutum ya tsaya ya dube ta tun daga farko zaɓen shugabanni ɗin wanda jam'iyyu su suke tsaye da shugabanni tun farko ba a zaɓen mashi na ƙwarai ba, wanda yake waɗannan fatukan su ne waɗanda wasu manyan mutane waɗanda suke da kuɗi ko kuma waɗanda suke sun daɗe bisa kayan jama'a, sun danne kowa, suna amfani da su su sa wanda sun haga dama. Saboda haka a matsayin talaka waɗanda an ka zaɓan maka ba kai ka zaɓe su ba, kuma duk cikinsu wanda ka zaɓa duk alawa haidun ce.
Alhaji Ɗahiru Yusuf Yabo kenan da ke sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya. A Najeriya dai wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun kai wani sabon hari a garin Buniyadi, hedikwatar karamar hukumar Gujiba a jihar Yobe. Rahotanni daga yankin na nuni cewa mayaƙan sun kona wani sashe na masaukin karamar hukumar da wasu motoci mallakar wata masana'antar burodi a wannan yankin.
Akalla mutane 15 ne, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, suka rasa rayukansu da suka hada da malami guda, ɗalibai kusan 14 a gabacin Chadi bayan mamakon ruwan da aka tafka haɗe da tsawa masu ƙarfi a wannan ƙasa. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labari.
Gwamnan lardin Ouaddaï da haɗarin ya faru ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa tsawa ce ta faɗa kan wata makaranta a yankin gabashin Chadi, lamarin da ya kai ga rasa rayukan malamin da ɗalibansa 14. Ƙaƙƙarfar ruwan sama haɗe da tsawa tuni ya haddasa gagarumar matsala ga yankin Tibesti a arewa maso yammacin Chadi, wanda ya zuwa yanzu ya hallaka mutane 54. A cewar mazauna yankin, an shafe tsawon dare ana zabga ruwa haɗe da walƙiya mai ƙarfi baya ga tsawa wadda ta rusa gidaje da dama. Ɗaruruwan mutane ne ambaliyar ta raba da matsugunansu a Chadi, lamarin da ya sanya gwamnatin ƙasar neman taimakon ƙasashe don agazawa waɗanda matsalar ta shafa bayan mutuwar mutane 70 a watan da ya gabata. Wasu bayanai na nuna cewa ƙasar ta tsakiyar Afirka ta ga ruwan da bata taɓa gani ba a shekarun baya-bayan nan, hatta a yankunan da ba safai suka saba samun ruwa ba, lamarin da ya haddasa matsananciyar ambaliya.
A gaida Zainab Ibrahim. A jamhuriyar Nijar, hukumi tare da haɗin gwiwar ƙasashen duniya da hukumar lafiya ta duniya na nazari kan haɗarin cutar sankarau da kuma shirin ƙasar na kawar da wannan cuta nan da shekara ta 2030. Ƙarƙashin wani taro da aka shirya wanda ke gudana a birnin Yamai, ana sa ran kamfanin Gavi da ke da nauyin samar da alluran yakar wannan cuta zai taimaka matuƙa a tsarin da hukumin ke da shi na ganin an kawo ƙarshen wannan cuta kamar yadda yake a jadawalin gwamnatin ta jamhuriyar ta Nijar. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta karɓi kashi na farko na alluran rigakafin kariya daga cutar kyandar biri kusan guda 100,000 a yammacin jiya Alhamis, inda mahukuntan ƙasar ke fatan cewa zai kawar da wannan cuta, wadda hukumar lafiya ta duniya ta ayyana a matsayin barazana ga lafiyar al'umma. Bayan karɓar wannan magani, ministan lafiyar ƙasar Roger Kamba ya ce nan da 'yan kwanakin nan za a karɓi ƙarin alluran. Gadi abin da ke cewa.
Kun sani cewa wannan rigakafi mai tsada ne ya taimaka wajen kawar da wannan cuta musamman a yankin Turai da Amurka, kuma shi muka dage don ganin mun samu. Mun samu taimako mai yawa daga Tarayyar Turai. A jimilce mun samu wannan rigakafi har guda 200,000 a ranar Asabar. A yau mun karɓi guda 99,000, kuma za mu samu cikonsu. A ranar Asabar za mu karɓe su, zai kai jimillar su 200,000. Yanzu za mu fara shirin bayar da rigakafin. Hakan na nufin sanin waɗanda za mu yi wa rigakafin da kuma wuraren da za mu bayar da su, ganin cewa akwai wurare da dama da ke da buƙata, kuma za mu ba wasu yankuna fifiko ne da farko, kamar yankin Ikweto, kudancin Kivu, Sankuru, kai a taƙaice za mu kai su yankunan da ake da buƙatar daƙile yaduwar cutar da gaggawa.
Fassarar kalaman ministan lafiyar ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kenan, Roger Kamba. A ƙasar Kenya, wata gobara ta tashi a ɗakin kwanan ɗalibai na makarantar kwana da ke tsakiyar ƙasar, inda ta kashe yara maza 17 da ke barci tare da jikkata wasu 14. Adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa, in ji 'yan sanda ɗazun nan bayan isar su makarantar firamare ta Hillside da Rasa da ke gundumar Yeri, yayin da ake kula da waɗanda suka tsira a asibitoci. A gobe Asabar ne 'yan ƙasar Algeria za su kaɗa ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen da ake gani cewa babu wata tababa kenan shugaban ƙasar mai barin gado Abdulmajid Tebboune ne zai lashe zaɓen. Wani ɗan ƙaramin bincike a ƙasar na tabbatar da ƙauracewa matasa a zaɓen na gobe, waɗanda ake ganin cewa shugaban ƙasar mai neman wani sabon wa'adi ya zalunce su. Hakan kuma ya sanya su gabaki ɗaya karaya kuma ƙauracewa zaɓen da kuma nuna ɓacin ransu da wannan tafiya. Ɓangarori biyu da ke yaƙi da juna a Sudan sun aikata manyan laifuka na cin zarafi ɗaya bayan ɗaya, kuma hakan ya saba wa dokokin yaƙi kamar yadda yake rubuce. Kuma akwai buƙatar manyan ƙasashen duniya su tura dakaru na kiyaye zaman lafiya zuwa wannan ƙasa. Hawa Aliyu ta haɗa mana rahoto a kai.
Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce dakarun RSF da sojin ƙasar sun yi lalata tare da kaiwa fararen hula hari, har ma da kama su ba tare da aikata laifi ba.
Inda ta ci gaba da cewar akalla fiye da mutane 180 ne lamarin ya shafa, ciki har da dangi daga nau suka bayyana. Sai dai ɓangarorin biyu sun ƙaryata waɗannan zargi a baya bayan ƙasan Amurka da wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ta zarge su. Fararen hula a Sudan na fuskantar matsananciyar yunwa tare da fama da cututtuka har ma da rasa mahallansu. Wakilin gudanar da bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya Muhammad Chande Othman a cewarsa fararen hula na buƙatar agajin gaggawa a yankin. Rahoton dai shine na farko tun bayan da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ƙaddamar a watan Oktoban shekarar 2023 a Geneva.
Kuna tare sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Hukumar kula da yanayi ta tarayyar Turai ta ce watan Yuni da ya gabata shine ke a matsayin mafi zahi a duniya, bayan da zafin watan ya ɗara wanda aka gani a makamancin lokacin a shekarar 2023. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Alƙalman da hukumar kula da yanayi ta Turai ta fitar a yau Juma'a ta ce yanayin bazarar da duniya ta gani a wannan shekara ya haɗa na 2023, wanda a baya masana ke ganin ita ke matsayin shekara mafi zafi. A cewar hukumar, watan Yunin ya kasance kololuwar zafi a kaf watannin bazarar, wanda kuma kai tsaye ke da nasaba da ayyukan ɗan adam da ke gurɓata muhalli. Masanan sun gwada misali da yadda tsananin zafin da duniya ta gani ya hallaka mutane 1,300 yayin aikin hajjin bana. Haka zalika yadda tsananin zafin ya haddasa koma baya ga sashen lantarkin Indiya, batun da ya shafi tattalin arzikin ƙasar, sai kuma wutar dajin da aka riƙa ganin tashinta a sassan yammacin Amurka. Babbar daraktar hukumar Samantha Burgess ta ce watanni ukun baya-baya a cikin shekarar nan daga Yuni zuwa Agusta su ne mafiya zafi, sai dai ranar da ta zafi ta kasance a cikin Yuni.
A gaida Azima Bashir Aminu. A yankin Zirin Gaza, daraktan asibitin Rafidiya da ke Nablus ya sanar a yau Juma'a da mutuwar wata Ba'amurka mai suna Urs Halima da ke kuma aikin fafutukar ganin Falasɗinu ta samu 'yanci. Rahotanni daga asibitin na nuni cewa an harbe wannan mata ne a ka, kuma a cewar hukumar Falastinawa ta Wafa, harbin sojan Isra'ila ne ya kashe ta. A ƙarshe dai, wasu rahotanni da ke karo da juna daga yankin da ke ƙarƙashin kulawar dakarun Isra'ila na nuni cewa suna sane da abin da ya faru, sai dai ba su ce uffan a kai ba. Bayan ya karɓi nauyi ko kuma sabon aikin da aka ɗora masa a matsayin firaministan Faransa biyo bayan naɗa shi da shugaba Emmanuel Macron ya yi a jiya, Michel Barnier ya sha alwashin kawo maslaha a game da matsaloli da ƙasar ta tsunduma ciki. Barnier ya bayyana haka ne a yayin jawabin da ya gabatar a Matignon bayan karɓar ragamar jagoranci. Abba Sadiq masanin siyasar ƙasar Faransa ne kuma mazauni birnin Paris, ya yi mana tsokaci akan ƙalubalen da ke gaban wannan sabon firaminista.
Ana iya cewa shi Michel Barnier, wahalar da zai funkata ta farko shine yaya zai kirkira gwamnati, kuma yaya majalisa za ta karɓi wannan gwamnatin tashi. To sai ya samu ya ƙetare wannan wahalar ta ƙirƙisa gwamnati, kuma ya samu amince a majalisa tukwana zai ce zai iya kawo wani sauyi ko zai iya kawo abin da ba a yi ba. Kenan har yanzu akwai saurari na akaba. Ba a iya cewa zaɓen shi Michel Barnier ya sa rikicin siyasa na Faransa ya ƙare, tunda kamar yadda ka sani, sai da aka yi wata 2 bayan zaɓe tukwana Macron da ket da wala haulu ya samo wannan prime minister. Kamar yadda suka bayyana, gobe za a fara zanga-zanga na amincewa ba a yarda da shi wannan sabon prime minister ba. Su 'yan Nouveau Front Populaire wanda suka ce sun lashe zaɓe sun kira mutane su fito su nuna ricin amincewa da wannan zaɓen Michel Barnier da shi shugaban Macron ya yi. Kenan ana iya cewa da sauran aiki har yanzu.
Abba Sadiq kenan. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken tun a jiya Alhamis ya kaddamar da wata ziyara zuwa ƙasar Haiti, inda ya kuma ba da sanarwar tallafin kuɗi na ƙarin dala miliyan 45 a matsayin taimakon jin kai. Sakataren harkokin wajen Amurka shine babban jami'in Amurka da ya ziyarci wannan ƙasa cikin shekaru 9. Ziyarar sakataren harkokin wajen Amurka ya na ba da tabbacin cewa ƙasar na buƙatar taimako kuma ta soma samun agaji daga waɗannan ƙasashe. Sai dai Antony Blinken ya yi kira zuwa ƙasashen duniya na ganin sun ƙara ƙaimi domin taimakawa wannan ƙasa, musamman ma a ɓangaren dawo da tsaro. Shugaba na Ukraine Volodymyr Zelensky, a gaban ministocin tsaro 50 da suka halarci taro a Ramstein na ƙasar Jamus da ƙawayen Ukraine a wani sansanin sojin sama na Amurka kusa da Frankfurt, ya shigar da buƙatar ganin ƙasashen sun taimakawa ƙasarsa da ƙarin makamai. Amurka ta sanar da sabon taimakon dala miliyan 250 na soja ga Ukraine.
Zelensky yana mai nuna godiya ga kowane kunshin taimako na soji da ake baiwa ƙasarsa. Sai dai yana mai bayyana buƙatar ƙarin makamai don murƙushe sojan Rasha, musamman a yankin Donetsk. Ƙarfe 5 da mintuna 15 a jihar Kano.